Inda muke kawo muku duk sabon ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. So a kai tsaye akwai link ɗin da za ka yi downloading wannan application ɗin a cikin Telegram channel namu, wanda kai tsaye da ka zo ka buɗe shi kamar haka, za ka zo ka taɓa wannan wurin create account idan kai sabon zuwa ne. Kai tsaye da ka taɓa shi kamar haka zai kawo ka nan. A nan wurin zaka sanya business address ɗinka kawai, sorry, business name ɗinka. Kamar in ce ni kawai ga business name ɗina, duk dai abin da ka zaɓa shi zaka sanya. Nan zaka sanya number wayarka, nan ka zaɓa password, nan ka ƙara maimaita password ɗin. To a nan wurin, wannan wurin inda ka ga referral code ɗin, in dai har baka sa referral code ɗin da muka baka ba, to ka tabbatar da cewa ba za su baka point ko ɗaya ba. So yanzu zan baku referral code ɗin domin kowa ya gan shi. So wannan shine referral code ɗinmu, wanda duk wanda ya tabbatar da ya registration ba tare da ya sa wannan referral code ɗin ba, so ya tabbatar da ba za a bashi wannan point ɗin ba. Ba za ka taɓa samun point ba har in dai baka rinka amfani da wannan referral code ɗin namu ba. Sannan kuma kai ma idan kai a cikin bidiyon nan, za ka ga inda muka nuna cewa za ka je ka ɗauki naka, wanda shi za ka ba mutanen ka duk wanda zai yi registration wanda aka yi. So za mu fara bidiyon. Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa wannan tasha tamu. Eh, wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu. Kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Insha Allah idan ba ku manta ba, a kamar mu ce kwana 2 ko kwana 3 da suka wuce, mun yi bidiyo akan wannan application ɗin mai suna Sabi, wanda wannan application ɗin a gaskiya yana da matuƙar amfani sosai. Na ɗaya dai zaka iya kai saving dukkan wani business details naka kamar yadda kuke gani haka, kamar yadda kuke gani a nan wurin. Sannan kuma na biyu, za ka yi amfani da shi ta hanyar da za ka rinka samun kuɗi, amma za su baka point ne. Idan aka baka wannan point ɗin, za ka yi converting ɗin shi sai ya koma kuɗi, wanda wannan ba ko naira ake sawa ba, ba abin da ake sawa ba, a sa ko sisi. Kawai dai referrals suke buƙata idan ka je ka ba wani yayi downloading. So a kai tsaye yanzu akwai mutane da suke ta mistake, suna ta matsala, suna ta cewa su suna yi amma ba a ba su wannan point ɗin. To magana gaskiya, idan dai har baka kalli bidiyon mutum daga farko har ƙarshe ba wacce muka yi ta farko, to gaskiya ko da ka je kai ba za ka iya ka samu wannan point ɗin ba. Domin in dai har baka tsaya ka kalli bidiyo ba, kawai ka kalli introduction namu ne, sai kuma kawai ka zo ka ɗauki link ka je kai registration, to gaskiya ba za ka samu wannan point ɗin ba, saboda dole akwai step da muka gwada wanda sai ka bi wannan step ɗin sannan za ka iya ka samu wannan point ɗin. Kuma in kai converting ɗin shi, ba wai da ka yi converting nan kawai kuɗin suke zuwa ba, a'a. Kai dai idan kai converting, ko kuɗi ne ko kati ne, kawai kai converting ka ƙyale su. In kai converting, in dai ka sanya account number ɗinka daidai kuma ka sanya number waya daidai wacce kake so kai receiving in airtime ne, so insha Allahu kawai ka ba su ka ƙyale su irin for working days, kamar a ce kwana 3, kwana 4, so insha Allahu kawai za ka ga alert unexpected. Kaga ba ko naira aka ce zaka sa ba, ba abin da zaka sanya ba ma su da wurin inda ake sanya kuɗi su. Komai ka gani a nan wurin kawai komai kyauta ne. Sannan kuma zaka iya ka rinka saving duk wani information na kasuwancinka, kamar a ce yau ka sai da abu kaza, gobe ka sai da kaza. Za ku ga cewa duka ga sunan wurin nan, new sale, nan kuma in ka taba za ka ga shi ma new kaman boy ne ko wurin ne. So da yake wurin ya dan ɓoye dai, ba na ganin shi sosai. So amma dai in ka duba naka, ya danganci da wace irin waya kake amfani da ita. Kila kai taka za ta nuna maka wurin sosai. So a nan wurin kamar alal misali a ce wannan 165,000 ɗin nan, so shi kamar a ce ni abubuwan da na saida ne ko da na siya da me da me. To kaga wannan yana da matuƙar amfani. Na ɗaya dai za ka yi saving irin yanayin harkokin kasuwancinka, na biyu kuma za ka rinka samun kuɗi da shi. So yanzu wannan ta yanda ake saving ɗin harkokin kasuwanci kenan. So yanzu alal misali kai ka zo ka yi downloading wannan application ɗin, kai tsaye za mu aje link ɗin downloading a cikin Telegram channel namu. Idan baka cikin Telegram channel namu, za ka shiga cikin Telegram channel namu. Za mu aje link ɗin Telegram channel namu a cikin ƙasan description na wannan bidiyon. Da ka shiga kawai zaka gan shi. Idan ka gan shi sai ka danna akan shi, zai kai ka cikin Telegram channel namu. So idan ya kai ka, zaka ga link ɗin wannan application ɗin, sannan kuma zaka danna kan shi, zai kai ka Play Store. Idan ya kai ka Play Store, kai tsaye kawai zaka danna shi. Idan ka fara registration, sannan zaka sanya referral code ɗinmu. So wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ke hana mutane su samu point idan baka yi amfani da referral code ɗinmu ba. So dan Allah ka daina zuwa DM ɗina kana ce ma wai kai kayi kuma kayi ma mutane amma baka samu kuma point ɗin nan ba. So kaga baka yi amfani da referral code ɗina ba, idan baka samu point ba, ni babu yadda za in iya supporting wurin customer service in ga masu cewa akwai downline ɗina wanda yayi abu kuma bai samu ba. Amma in ka yi amfani da nawa, to shine wanda kuma idan ka zo ka yi magana, zan iya nima in yi ma customer service magana saboda sun san cewa downline ɗina ne. Amma in na zo kuma ina magana akan wanda ba downline ɗina ba, so kaga ba za su tsaya su responding yanda ya kamata ba. So wannan kenan. So abu na biyu da nake so in nuna muku cewa, alal misali idan kai registration, so dole dole fa in dai kana so ka a fara rinka baka point, sai ka zo ka shigo wannan wuri inda kaga an rubuta more ɗin nan, inda kaga na taba. So da ka zo zaka taba shi kamar haka. So da ka taba shi kamar haka, zaka ga cewa akwai wurare haka. Kai naka zaka ga ba suna, Ba komai, saboda ni kun ga na riga na sanya suna ne. So kai tsaye abin da zaka fara, sai ka zo ka taɓa wannan wuri inda aka rubuta account details. Kuma ko da wani ka ba shi ma yayi, ya ɗauki referral code ɗinka yayi. So idan har bai cike wannan wurin ba, in har bai cike wannan wurin ba, so wanda ka ba link ɗinka, ka ba shi referral code ɗinka, so dole dole shi ma idan yayi registration, so dole sai ya shigo wannan wurin. Kai ma kamar yadda kai, kun ga wannan wurin, sai ya shigo account details ɗin nan. Idan shigo account details, sai ya taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, za ka ga cewa kai naka kawai ya buɗe ba komai. Ni nan na riga na cike informations ɗina. So kai ma dole zaka tsaya nan ka sanya first name, ka sanya last name, ka sanya number wayarka, ka sa email address. Sannan kuma ka zo nan ƙasa, sai ka zaɓi meye business name ɗinka, ka sanya business name, business category, ga address gashi nan, so country, komai zaka zo sai ka yi selecting ɗin shi ɗaya bayan ɗaya, sai ka zo ka danna wannan wurin save. So idan kai wannan shine, duk wanda ya zo ya ɗauki referral link ɗinka, ya je ya sa referral code ɗinka, to za a rinka baka a point. Amma har in dai baka cike wannan ba, to ba za a baka point ba. Sannan kuma shi ma wanda ka ba link ɗinka yayi, idan dai har bai cike nan ba, to ba za a baka point ba. Kuma shi ma idan ya referral ɗin wani, ba za a bashi point ba. So wannan ita ce matsalar da mutane suke fuskanta, wacce kuma ita ce suke ta complain ɗin cewa su sun yi ba a ba su point ba. Ku tuna, ku sani cewa a Kaita Online Tech, duk abin da za ku ga mun kawo muku, to abu ne wanda mun tabbatar da cewa genuine ne, kuma abu ne wanda ke yi. Ba mu taɓa kawo abin da kuka ga cewa ba abu da ke yi ba ne. Shi yasa wani lokaci za ku ga cewa muna ɗaukar kwana 2 ma kwana 3 ba mu bidiyo ba. Ba wai bidiyon ba ne ba gaban mu, a'a, mu kawo abin da mutane za su amfana da shi ne wanda ke yi. Ba wai kawai za mu yi ta bidiyo ba ne ba haka nan domin mutane su rinka kallon channel ɗinmu. Ba wannan ba ne ba mu riban mu. Riban mu ita ce mu kawo abin da mutane za su amfana da shi. Idan mutane suna amfana da abin da muke kawo, to shine mu amfanin channel ɗin tamu. So bayan da ka cike wannan, in ka cike su komai da komai, idan kana da buƙatar ka sa account number ɗinka, to zaka zo wannan wurin sai ka sa account number. Amma dai the most important abu wanda lalle lalle har in baka cike shi ba ba za a baka wannan point ɗin ba, shine wannan wurin. Dole duk wanda kai ma registration, to ka tabbatar da cewa ka cike mashi wannan wurin. In kuma cikin waya shine, shi ma ya tabbatar da cewa ya cike. In kuma kai ne kai registration, to ka tabbatar da ka cike sannan ka fara referral. Idan har baka cike wannan wurin baka je ka fara referral, so ba za su rinka baka wannan point ɗin ba. So abu na ɗaya kenan. So na biyu kuma, ka ga nan wurin sa account number ne, wanda idan za kana so kai withdrawal, ka ga nan wurin sa account number ne, za ka zo kai adding account number ɗinka. Bayan kai adding account number ɗinka, shikenan, a nan wurin za ka ga cewa baka da matsalar wurin adding account number. Idan ka taho nan wurin kuma, a nan ne za ka iya ka rinka ganin reward ɗinka kai tsaye. Idan ka taɓa shi kamar nan, dole dole duk wanda ya registration ka ba shi wannan referral code ɗin. Sorry, wannan referral code ɗina ne. So kai ma za ka ga naka irin nan wurin. So ka tabbatar da ka ba shi shi, shi zai ɗauka, shi zai sanya, amma fa ba wai nawa ba, kai ma naka za ka ba da. So idan ka taɓa wannan wurin kuma, za ka ga reward history. Kun ga yanzu kamar alal misali, ni ina da kusan point 420 bayan wa'anda na cire kenan. So wani idan ya zo nan, zaka ga cewa bai nuna mashi komai ba. Na farko, wani lokaci dole sai ka yi refreshing sosai sosai. Idan ka yi refreshing, saboda yanayin nauyin application din, in ka yi refreshing, so insha Allah kawai zaka ga yayi appearing a nan wurin, in dai har ka bi steps din da muka ba da. So idan ka taɓa nan wurin kuma, zaka ga cewa nan wurin how to qualify, yaya za a yi ka zama qualifying har su fara baka reward kai tsaye. In ka taɓa shi a nan, zaka ga cewa akwai how to qualify a wurin nan. Bari in taɓa muku gani. So abu na farko, za ga cewa gashi nan, refer a business using your referral code, wato kai inviting ɗin mutum using invitation code ɗinka. Na biyu kuma, you get 10 point if the business record their first sale. Kaga zaka samu point 10 idan har su wa'anda kai inviting suka zo suka yi recording kamar a ce abin da suka saida na farko kenan, kamar first sale ɗinsu suka yi recording. Amma fa kafin wannan recording ɗin, dole sai sun cike wannan details ɗin da na nuna muku na farko ɗin nan. So na biyu kuma gashi, you will get 50 point if the business at least 50 transaction. Kamar a ce idan kuma suka zo suka yi transaction guda 50 a cikin wannan application ɗin, ko kuma a ce suka yi saving transaction guda 50, za a ƙara maka point guda 10. Sai kuma nan wurin, idan suka zo suka yi, you get 10 point if you were referred and recorded at least 50 transaction. Kaga zaka samu point guda 10 idan an yi referral ɗinka, sannan kuma ka yi recording at least 50 transaction. To transaction ɗin nan ba kuɗi ake sawa ba, ba komai ake sawa ba, kawai ka je ka tsaya kai estimate ne. In ma kana kasuwanci, kaga abu ne mai sauƙi kai wannan, saboda dama za ka rinka saving ɗin abun kasuwancin ka ne, sannan kuma kana samun kuɗi. Sai ku gani nan aka ce you can only redeem your point if you have accumulate 100 point. So kaga cewa zaka iya cire wannan point ɗin naka idan ya kai 100. So masu tambaya ta wai nawa ne minimum withdrawal, ga abu a fili, dan Allah dan Annabi ku rinka tsaya ku kalla da kyau. So kai tsaye zaka duba ga cewa gashi nan wurin, idan ya kai point 100 zaka iya withdrawal, ko ka cire shi kati, ko ka cire shi kuma ya kasance Kuɗi ne cikin account ɗinka. So yanzu kamar alal misali nan wurin a ce ni zan yi converting, kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin convert point. Idan nan na kai 100 kenan, in ka taɓa shi za ka ga cewa idan kana so kai converting ɗin shi to katin waya ne, za ka ga cewa, sorry, in kana so kai converting ɗin shi to kuɗi ne ya zo cikin account ɗinka, za ka ga cewa duk point 10 za su baka ₦150 kenan. So kaga in kuma kana so kai converting ɗin shi to katin waya ne, za ka ga cewa duk point 10 za su baka ₦200 kenan. So ya danganta da kai wanne kake so, amma da yake gaskiya ni ko da yaushe na fi in yi converting ɗin shi to cash, wato kuɗi ya shigo man cikin account, saboda katin waya idan ka zo ka cire shi da yawa, kun ga ba wani abu za ka yi da shi ba, amma kuɗi at least ko kaka ne ya shigo maka, to sai ka sai katin wayan da shi. So wannan kenan. So alal misali yanzu a ce ina so in yi converting to katin waya, sorry, ina so in yi converting to kuɗi, ka kawai sai ka taɓa nan. Idan ka taɓa, sai ka zo ka sanya yawan point ɗinka nan wurin. So kun ga cewa yanzu idan a ce zan yi convert wannan point ɗin na, ina da point 420, so kuɗin da za su turo ma ₦6,300. So wannan kuma kun gani na cire wajen suna. So a gaskiya wannan abu yana da matuƙar amfani, ya kamata mutum ya dage kafin mutane da yawa su kai ga gano wannan abun, domin na san tabbas idan mutane suka gano, so wannan application ɗin za su zo za su rage. So kada ku manta, idan ka zo yin registration akwai referral code ɗinmu wanda sai ka sanya shi. Zan aje shi, zan sa shi a description ɗin wannan bidiyon, sannan zan sa shi a screen ɗin wannan bidiyon, wanda kai tsaye idan ka zo ka taɓa wannan link ɗin in za ka yi registration, lalle lalle sai ka sanya wannan referral.